A yau dai za mu ba ku labari da ɗumi-ɗuminsa. Wani raƙumi ne da aka fara zargin ya fara soyayya da matar mai gidansa. Tabɗijam, ka ji mai saurare. Domin biyo mu da jin ƙarin wani bayani, ka danna mana subscribe da alamar ƙaraurawa a gidan TV mu mai suna Arewa Kannywood TV domin ci gaban wannan labari. Shi dai wannan raƙumi an haife shi ne a wani gari a Indiya mai suna Chandinagar. Chandinagar gari ne da ya fi ko'ina yawan raƙuma a ƙasar Indiya.
To mai sauraro, na san za ka yi tunanin cewa ta ya za a ce kamar raƙumi dabba ya yi soyayya da ɗan adam. To sai ka biyo mu a sabon shirinmu mai suna Raƙumin Indiya. Kar ku manta da danna mana subscribe da alamar ƙaraurawa. Mun gode. Shi wannan raƙumi, ta inda aka mai gidan ya fahimci cewa yana soyayya da ainihin matarsa, ya gano cewa duk lokacin da za ta shiga banɗaki, shi raƙumin yana ƙoƙari ya biyo ta bayan katanga ya dinga leƙenta. Yayin da mai gidan ya gan shi na ɗaya, ya gan shi na biyu, da yana zargin cewa ba wani abu bane kasancewarsa dabba. Ku biyo mu a shiri na gaba domin jin ƙarashin bayani akan wannan raƙumi, ma'ana wanda aka ma laƙabi da kwarton zamani. Kwarton zamani, ko in ce kwarton zamani.